Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da masana harkokin siyasa da tattalin arziki da tsaro, malaman addini, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa da dama da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokutan. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jan ragama shirin. To a yau rana ce ta Laraba ko Talata, yau rana ce ta Talata, kuma yau 7 ne ga watan Mayu na wannan shekara ta miladiya haihuwar Annabi Isa 2024. To a yau a cikin shirin, kamar kullum, kamar yadda aka saba, mun karɓi bakuncin fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, wanda kuma matashi dan gwagwarmaya, wanda ina ka fito koyaushe karatu, ina za ka karatu, wanda ke gwagwarmayar yada addini a kowane lokaci, musamman ma ga waɗanda suke bibiyan kafofin sadarwa na zamani. To lalle ko suna kallon karatuttuka na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda mazaunin nan birnin tarayya ne a Abuja, inda kuma yau za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi neman ilimi da kuma gwagwarmayar yada addini na Musulunci. To akramakallahu, barka da shigowa cikin shirin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun sha dana maka turaku da yawa. To Allah bai kaddara muka same ka ba sai wannan karan. To muna kara maka barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka da warhaka.
Yawa, to kafin mu tsunduma ka'in da na'in cikin maudu'in namu, za mu so a taƙaice malam ya dan ba mu tarihin rayuwarsa kaɗan, tunda in muka ce za mu yi tarihin watakila ya ɗauke mana duka lokacin da muke da shi a wannan shiri. To za mu so mu ɗan ji, dan wasu idan suka ji an ce Sheikh Ibrahim Kaduna, to sukan ɗauka Kaduna kake zaune. To za mu so mu ji malam wane ne shi, kuma ina yake gudanar da harkokinsa, shin ɗan Kaduna ne ko can ɗin ma suna ne? Wasu suna cewa Hausarka kamar ta Kanawa. Da.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka gabatar, duk da ka yi magana akan cewa ana so a ji tarihi, malamai sukan ce tarihin mutum sai idan ya koma ga Allah Shine za a yi ɓangaren tarihi.
Gaskiya ne. Haka ne.
To amma ɗan labari ko ɗan a taƙaice dangane da rayuwa, sunana Ibrahim Aliyu Kaduna. Ni haifaffen jihar Kaduna ne. An haife ni a wata unguwa da take a nan unguwar Kanawa. Unguwar Kanawa a jihar Kaduna. Sunan unguwar kenan unguwar Kanawa.
To a jihar Kaduna.
A nan aka haife ni, tana nan kusa da yamma da Sultan Bello, kusa da unguwar Shanu, kuma kusa da NDA.
Haka.
A ne asalin tsohuwar NDA. Nan ne unguwar Kanawa. Tabbas nan na fara tasowa, duk da na yi yawace yawacen makaranta allo, kuma ni almajiri ne na makaranta allo. A nan na yi karatun allo makaranta daban-daban a nan unguwar Kanawa din. Haka kuma iyaye ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun sanya mu makaranta ta zamani. Daga nan na fara firamare, ina sakandare muka tashi daga unguwar Kana muka koma Abakwa. To nan dai aka kai inda aka kai har batun aure a nan Abakwan aka yi, da ci gaba da karatuttuka daban-daban. So wannan shine inda na tashi. So daga baya, kamar shekara zan iya cewa 15 baya, Allah cikin ikonsa ya kaddare da tahowa nan Abuja ce rani. Cikin ikon Allah sai aka taho ce rani nan Abuja. To har yanzu dai ga mu ranin bai ƙare ba.
Ana nan ana ta ci. To masha Allah, to malam sai bai fata Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin, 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 amin.
Wasu ma suna cewa kai dan siyasa ne, amma ban sani ba ko a bakin ka za mu ji.
Babu ko shakka akwai, ni dan siyasan ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Domin wanda ya sani ya sani. Ni nan da ka ganni ban yadda kawai malami ya tsaya.
A matsayin cewa shi malami ne kaɗai ba, a riƙa ƙoƙarin cire malamai daga harkar rayuwa, domin shi musulunci ya haɗa ne da addini da rayuwa. Haka musulunci yake. Dan haka ni nan da ka gani har takara na yi.
To, takara sosai.
Takara sosai.
To, a jihar Kaduna ko a nan To.
A jihar Kaduna. Eh, har takara na yi. Wanda ya nuna ma tsoho.
Eh, lalle lalle.
Farkon wannan kakar wannan siyasa. So na yi wannan, kuma ina shiga harkokin siyasa, ina kallon mai ke gudanawa.
Haka ne, gaskiya.
Ko ba komi, in za ka yi magana kan abu, ya zama kana ɗan haske a kai, ya fi ka yi magana a kansa bisa jahilci.
Gaskiya ne.
Eh, so duka ana yi, duka ana yin addinin, ana yin siyasa, ana kasuwanci.
To, masha Allah, masha Allah. Allah ya sanya albarka.
Barakallahu fikum.
Mu shiga cikin maudu'in namu kai tsaye. A duk wanda ya san ka, musamman matasa a yau da ke tasowa a kafofin sadarwa na zamani, za a riƙa ganin karatuttukanka inda kake wato jan hankalin al'umma akan darussa daban-daban. Shi wannan gwagwarmayar neman ilimi, sau da dama ka sha nuna akwai irin ilimin da ya kamata a fi baiwa tasiri, sai in ya samu ake san kuma a matsa gaba. Amma a yau, kamar yadda ɗalibai a jiya suka yi karatu aka nemi ilimin, a yau kuma kamar akwai bambanci. Shin a wani tafarki ne ka fi ƙarfafa matasa wajen neman ilimi?
To, alhamdulillah, in aka magana ilimi, ba kaɗai a ce jiya da yau ba, a fahimta ta shekaran jiya da jiya da yau, sai kuma meye makoman ilimi a gobe.
To.
Wannan yana daga cikin abin da za mu duba. Babu ko shakka, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani yana cewa inna ma yakhshallaha min ibadihi, sai ce al'ulama. Wannan ko ba komi ya gwada maka iya ƙololuwan ɗaukakar ilimi. Allah ta'ala sai da ya iyakance ce kaɗai masu tsoron Allah cikin bayi su ne al'ulama'u, waɗanda suka san Allah, su ne masu tsoron Allah. So wannan ya nuna maka sharafin ilimi. Wani wuri Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, sai ce mai wa ulul ilmi. To wannan dai yana gwada maka idan Allah zai sa kansa shaida, ya sa mala'ikunsa, na gaba sai ya ɗauko malamai ce da ma'abota ilimi. To a tambaya, wai suwaye malaman nan?
Gaskiya ne.
Suwaye malamai?
Gaskiya.
Abin da yasa a yanzu al'amura suka zama abin da suka zama, kowa bai tsaya matsayinsa ba. Yanzu wani zai kalle ni ya ce malam, wanda bana daga cikin a ma'auni wanda za a kira malami, amma a iya kira na almajiri ko almajirin almajirai ko dai wani mai neman ilimi. Amma tabbas in ana kallon suwaye malamai, sai ka ɗauko tun daga kan jagoran mu Annabi Muhammad, abin da Allah ya bashi na ilimi da kuma yadda ya ilmantar da duniya. Almajiransa ka ɗauka tun daga Abubakar Siddiqu, amininsa kuma ɗalibinsa na farko. Shi da kansa ya wata magana ya ce ayyu sama'in tazulluni, wace sama za ta iya rufe ni, wace ƙasa take iya ɗauka na idan na faɗi wani abu game da littafin Allah Ƙur'ani ba da ilimi ba. Wannan fa farkon musulunta, shi ya fara musulunta, shi ne farkon yin imani, kuma babu wanda ya kai shi ba musuluncin nan gudunmuwa har duniya ta naɗe. Ko mutum ya so shi kada ya so shi don wata aƙida tashi ta lalacewa, to dai ba wanda ya kai shi. Amma duk da haka ya ce wace sama za ta rufe ni, wace ƙasa ke iya ɗauka ta idan na tsoma baki a littafin Allah abin daban da iliminsa. Tare da cewa Sayyidina Abubakar yana daga cikin fitattun masu ilimi cikin sahabbai, waɗanda iliminsu da fiƙihunsu ya bayyana. A zo kansu Umar da sauran sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi karatun alqur'ani wurin wasu mutane guda huɗu. Na farko sai ce Ibnu Ummi Abdin, a ce Abdullahi dan Masa'udu, na farko kenan, gaggan mahaddata. Na biyu Ubayyu bin Ka'ab, na uku Mu'azu bin Jabal, na huɗu Salim Maula Abi Hudhaifa. In dai Qur'ani ne, wato haƙiƙanin haddasa da saninsa, Ƙur'ani ya zauna mutum a kai,
kira'o'insa haka,
da saninsa gaba ɗaya. In aka ce Ƙur'ani, a duk da hidindimunsa, ƙira'at, riwaya da komi duka na Alƙur'ani, waɗannan su ne gaba da shaidan manzan Allah. Hadithi yana cikin Sahihu Muslim. Haka nan Annabi ya faɗa a kansu. Ɗaya daga ciki shine Abdullahi dan Mas'udu, wanda sunansa ya zo na farko.
Shine wanda yake cewa ma min ayatin fi kitabillah, ba wata aya cikin Qur'ani ƙwara ɗaya, illa wa ana a'lamu haythu nazalat, face na san a inda ta sauka, wa fima nazalat, kuma akan me ma ayar ta sauka.
Ta sauka.
Amma duk da wannan ilimin da Allah ya bashi cewa aya 6,200 da wani abu, a ce duk ka san inda suka sauka kuma akan me suka sauka.
Sauka.
Malam, in ana maganar ilimi, wani an san ilimi.
Ah, Gaskiya ƙwarai.
Amma duk da haka ya ce lau a'lamu ahadan, da na san wani, huwa a'lamu minni bi kitabillah, wanda ya fi ni sanin Qur'anin nan, tablughuhul ibilu, a iya hawa raƙumi a je inda yake, la rakibtu ilayhi, ya ce da na hau na same shi.
Da ya tafi. Allah. In ji shi da Abbas.
In ji Abdullahi dan Mas'ud.
Ko dan Mas'udu na.
Abdullahi dan Mas'ud ce in dai za a hau abun hawa a je. Yanzu wanda yake da wannan karatun da irin wannan ɗumbin ilimi, shi nashi certificate din ma daga ofishin manzon Allah, stamping ma na annabi ne akan iliminsa. Iliminsa annabi ya shaida.
Amma yana magana cewa
Amma yana magana zuwa nemo ilimi, kuma bai nuna kansa a matsayin mai ilimi.
Haka ne, gaskiya.
Wannan ɗayan daga cikin almajiran manzon Allah. Idan muka ɗauke shi Abdullahi dan Mas'udu, mu ɗauko Mu'azu dan Jabal. Annabi ya masa kirari ya ce a'lamu ummati bil halali wal haram, wanda ya fi kowa sanin halal da haram cikin al'ummata, sai ce Mu'azu dan Jabal. Shine annabi ya naɗa shi gwamna, liman, kuma alkali a lokaci ɗaya a ƙasar Yaman gaba ɗaya, haɗaɗɗiyar Yaman, kafin ma a gutsutsura ta. Kuma annabi ya koya mai in ka je ga yadda za ka yi, kuma ya je ya yi abin da annabi ya ce.
Allah.
Bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki ɗan baffansa Abdullahi dan Abbas. Idan ka duba Surun min Hayatin Sahaba da sauran littafan tarihi, duk yanzu inda ka je jami'a za a ce maka ga profesan Larabci, ga profesan kaza, ga kaza. To shi Abdullahi dan Abbas shine profesan duka. Duka.
Kowane fanni.
Idan aka taru ba a iya neman ilimi a gunsa saboda cikowa. Da haka sai a zo a sanarwa masu son Alkur'ani da kira'o'insa su shigo, sai saura su tsaya, sai a cinkoso, sai ya gama ba da Ƙur'ani da kira'o'insa, sai a tashi a tafi. Sai a ce duk masu son tafsiri da tawilin Ƙur'ani su kuma su shigo, su ma a gama da nasu.
Su kuma su
Sai a sanar duk masu son lugal Arabiya tsantsa su ma su shigo. Shine farfesan duka, almajirin annabi.
Allah.
Kuma yaro matashi shine annabi ya goya shi a bayan bisa jaki suna tafiya, ya ce ya gulam, annabi yana kiransa ya gulam, ya kai yaro.
Gulam, saboda kankantarsa a lokacin.
Ya ce inni u'allimuka kalimatin, annabi yana ce masa zan sanar da kai wasu kalmomi.
Haka ne.
Ya ce ihfazillaha, ka kiyaye Allah. Idan Allah ya ce kar a tsallaka, ka tsallaka. In ya ce a tsaya nan, ka tsaya nan.
Allah.
Ihfazillah, kiyaye dokokin Allah, ya hafazuka, baka da buƙatar ka kare kanka, shi Allah da ka kiyaye dokokinsa zai kiyaye ka.
Kare ka.
Ya ce ihfazillah, ina ƙara sanar da kai cewa ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye Ubangiji.
Allah.
Tajiduhu tijahaka, zaka samu Allah a gabanka cikin duk abin da ka sa gaba, Allah zai maka jagora.
Allah.
A wata riwaya tajiduhu amamaka. Ya ce sannan wa idza sa'alta fas'alillah, in dai ka tashi roƙo, kar ka roƙi kowa sai Allah. Annabi da kansa bai ce a roƙe shi ba, shi bai ce in ka tashi roƙo ka roƙe ni ba.
ka roƙe
A'a. Annabi na nuna masa Allah, domin aikin annabawa nuna wa mutane Allah, ba nuna wa mutane kansu ba.
Allah, Allah. Allah.
Amma yanzu sai a samu wani shehi ko ka ce ma wani mutum kawai ka bar shi haka, yana nuna wa mutane shine babba, har ma shi zai sa ka aljanna ko wuta.
Wuta, Allah.
In ya gafarta maka ta gafartu, in ka haka zaka samu.
Subhanallah, ana samun ƙwarai.
To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi in zaka roƙa ka roƙi Allah, wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Akan wannan a Najeriya sai mu kama rigima.
Gaskiya.
Wa ake neman taimako? Wani zai faɗi ya ce Dan Fodiyo, wani zai faɗi ya kira. Duk wannan ba a kiran kowa. In aka ce kowa ana nufin kowa gaba ɗaya. Allah kaɗai ake kira, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, kamar yadda sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Idan ka baro lokacin sahabbai ka taho Imamu Malik, zaka yi misali da
Wannan shine shekaran jiya da kake magana.
Ina magana kan shekaran jiya, ina nan zuwa jiya. Lokacin ne namu zan dan takaita shi ma nake sosai. Ka ɗauki lokacin su Imamu Malik, malamai suka ce yana da shekara kamar 17, bai ma kai wani wuri ba aka ɗora shi akan kujera wadda wannan kujerar a masallacin Annabi take, da shaidan malamai sama da malami 70 cewa wannan yaron malami ne. Ya ci gaba da bada karatu.
Allah.
Ka ɗauki Imamul Bukhari, Imamul Bukhari wanda Malamai suka ce mahaifin ya rasu ya bashi a cikin mahaifiyarsa. Wasu malamai suka ce a'a, yana ƙarami mahaifin ya rasu, amma duk an yadda maraya ne. Kuma ya ma taɓa yin makanta, amma tun yana shekara 9 da yake an dace da uwa.
Allah.
Wannan ga matasa da ba su kai ga sun yi aure ba, karatun daidai nan zai amfane su.
Na'am na'am.
Shi uban da ya tashi ya auri uwa irin wadda ta dace.
Allah.
To da ya koma ga Allah ya batta da wannan yaro Imam Bukhari, sunansa Muhammad ibn Ismail.
Eh, haka.
Da ya mutu ya batta da shi, ta tasa shi a gaba, a shekara 9 ya haddace Qur'ani.
Allah.
Hadda ta gaske.
Allah.
Ba irin wannan hadda ta neman abinci ba, hadda ta gaske, ba wanda za a tara mutane a ce an haddace Qur'ani kuma ba haddace ba ko an sauke, a'a, hadda ta gaske.
To, shekara 9.
Shekara 9. Sannan ta tattara kuɗi da duk abin da ke da shi ta siyar, ta sanya masa a cikin jaka, aka ba shi guzuri, ba tura shi bara ba, don bara ba ta da alaka da musulunci ita, ko ta nesa ko ta kusa. Duk wannan barar da ka ga ana yi ba musulunci ba ce.
To, mece ce? Wasu ko da yake Al'ada ce ta Bahaushe.
Al'adar Bahaushe ce. Duk musulmin duniya ai kaga Hausa kaɗai ke bara.
Gaskiya.
Ko a nan Najeriya Yarbawa ba su da malamai?
Gaskiya.
Ka taba ganin bai Yarbe yana bara dan ba su da alfa alfa?
Gaskiya.
Bahaushe ne kawai, kuma in an ce ba daidai ba ne sai nemi haɗa ka faɗa, sai ce kana faɗa da Qur'ani.
Sai ta faɗa kuma.
A shi ya san mun san ƙarya yake, ba faɗa muke da Qur'ani ba, tunda mu ma ya almajiran ne.
Gaskiya.
Magana muke ta a gyara kawai, in ana kan kuskure kawai A gyara kawai, mu zo mu yi tsari.
Kawai a gyara.
Akalla ina da yara a makaranta suna hadda Qur'ani haɗe da boko, duka ana yi. Kowane yaro zaka biya kuɗin da ya fi 300,000, 400. Ba ce sai ka biya rana ɗaya ba, zaka riƙa iya biya a hankali a hankali haka biya.
Har,
Amma akwai wulakantarwa da tozartarwa ga yaro ka bashi kwano ya fita bara.
Ba ma garin ma da yake ba, a tura shi ma nesa.
E to ai an tura shi ana gudun ciyarwa ne, mutum yana gudun kada ya ciyar ne. Amma ya za ka haifi ɗa wani ya ciyar maka?
Gaskiya akwai.
Kwanan nan yara shopping na nawa ne musu, tattara musu abinci, ga rogo, siga, kuli-kuli, mai, abubuwa Su je su dan gurzu.
Ka kai su makaranta.
A je a gurzu, in dai ana son gobe ta yi kyau sai an gurzu.
Gaskiya.
Amma bai yiwa ni in haifi ɗa Shi yasa kaga wanda ba su san mu ba, waɗanda ba su san mu ba suke cewa muna haihuwa 'ya'ya da yawa mu kasa training ɗinsu.
Ka tura wa mutane kawai.
Inda suke kuskure, kalmar da yawa.
Oho, ba da yawa ba.
Wani ɗaya ya haifa.
Amma ya kasa riƙe.
Amma ba uba ba ne na ƙwarai, sai ya ɗauki yaro ya kai shi roƙe-roƙe. Gan shi yaran duk inda ka shiga ana bara, a cikin mutum 10 tara za ka samu Hausawa ne, Hausa Fulani, ko mun ki ko mun so.
Haka ne.
Ina faɗin wannan ne don gyara ga masu kawo kalmar yawa. Yawa, ni da nake magana da kai akalla ina jin yaro na ba 35 baya.
35.
Kuma duk suna nan, kuma ba wanda baya boko, ba wanda baya karatun addini, ba wanda na taɓa kaiwa bara. So bai yiwuwa ka kai ɗanka, ni in haifa turo don haka muke cewa maganar su ba haka take ba.
A gaskiya ne. A wannan shaida ce ba ta kai
Wani ɗansa biyu ne kawai, amma ya kasa riƙe su, ya kai su bara.
Gaskiya ne.
Kuma shi Allah ya maka alƙawarin in dai ka tsaya zai taimake ka.
Haka ne.
Wannan alƙawari ne, abin da ake so ka tsaya. So babu fiskar cewa 'ya'ya da yawa, inda 'ya'ya da yawa ke sa a kai ɗa bara, ni ne aula in kai 'ya'ya bara.
Gaskiya, tun da ana magana 30.
Saboda suna da yawa. Kuma nema nake ma in ta ƙarawa, saboda ban da niyyar tsayawa. Haihuwa ban da niyyar tsayawa, saboda babu aibu cikin haihuwa.
Gaskiya.
Anas dan Malik da ya hidima gidan Annabi shekara 10, wace addu'a Annabi ya mai? Yace Allah ka yawaita 'ya'yansa da dukiyarsa, ka yawaita shekarunsa. Da 'ya'ya aibu ne, Sai da ya ba sama da shekara 100 baya.
Kuma Allah ya karɓi addu'a. Gaskiya.
'Ya'ya ya haifa wanda ya binne sun fi 100.
A a a.
Ashe kaga da haihuwa aibu ne, Annabi bai roƙawa almajirinsa aibu.
Gaskiya ne, tabbas.
Haihuwa ba aibu bace. Ina ne aibu? Mutum ya ki ɗaukar amana da Allah ya ɗora masa. Bai yiwuwa a baka mata ka batta ba ci ba sha. Bai yiwuwa Allah ya hore maka ɗa, arziki ne, wannan ne ma bai samu ba, yace kyauta, haka Allah ya kira ɗa, ko ɗiya mace ko ɗa namiji kyauta ne. In Allah ya baka shi, akwai abubuwan da Allah ya ce ka mai. Shi yasa ba yadda za a yi ɗanka ya tausaya maka in ka tsufa, in ka tozartar da shi yana ƙarami.
To amma malam, tunda mun zo kan wannan gaba, kamar ta wace irin hanya za a iya fahimtar da dattawanmu sosai da suka yi imani da wannan hanya?
Abubuwa ne guda biyu zuwa uku.
Ta yadda za a gyara wannan tafiya.
Ai Alƙur'ani ake magana. Shi Alƙur'ani babban kundi ne. Ƙasashen da suka ci gaba suka san darajar Ƙur'ani, makarantu ne, ko da yara na da iyaye, wani sai ta sauke tireloli na shinkafa ana ci ana karanta Ƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka karantar da masu arziki da ita kanta gwamnati, ba tana so a zauna lafiya ba?
Ƙwarai kuwa.
To ai daga cikin abin da gwamnati ta kasa investing yanzu, misali kamar cibiya inda wayar da kai da sauransu, ba wanda zai wayar da kan al'umma kamar malami.
Malamin ko na musulunci ko na Kirista.
Gaskiya, musamman ma an fi jin maganarsa.
Ai su sun san in ta gagare su, wurin mu suke zuwa. In ta gagare su, zuwa suke mai amfani da mumbari a sassaukar da mutane, kada al'amura su ɓaci.
A sosai.
To ya kamata a ce gwamnati ta san darajar waɗannan, ta ɗauke su kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba Haka suke yi.
haka suke.
Wannan mataki na farko, in gwamnati ta ɗauki haka cewa wanda yake karanta Ƙur'ani ilimi yake yi, wanda ke karanta boko shi ma ilimi yake yi, a ɗauke su, wannan muna goyon baya. Inda za a yi haka, ƙasar ma za a samu sauka albarka.
Gaskiya ne.
Sai a yi haka nan.
Tabbas.
Idan haka bai samu ba, to nauyi sai dawo kan wuyan iyaye mu kenan.
Haka ne, gaskiya ne.
Sai a sama kowane uba in ya kawo ɗansa almajiri ya aje sabulun wankansa, sabulun wanki, kuɗin da za a kai shi asibiti da sauransu. Kamar yadda in yana gidansa ai shi yake To anan ma shi zai yi.
Shi zai ɗawainiyar ƙwarai.
An fahimci wannan? Sai abu na ƙarshe, dole gwamnati sai ta yi amfani da ƙarfinta wajen hana abin da ba daidai ba, ko dai ta ɗauki nauyi ko ta sa ƙarfinta ta hana yawon yara.
Na'am, ƙwarai.
Kai malami da kaje ka ɗebo 'ya'ya, ka ciyar da su. In ba ka da su, ka mai da su gidansu.
Shikenan.
Eh, domin dai nassin Qur'ani uba su da uba ke ɗaukan nauyinsa.
Gaskiya ne.
Shine misalin wannan matar da na bayar. Uba ya rasu, amma uwa da yake an dace da uwar ƙwarai, uwa ta kirki, ta ɗauki Imamul Bukhari ta zuba masa kuɗi a jaka, ta tura shi neman ilimi wurin malamai, zaure bayan zaure. Lokacin ba waya, ba hanyar sanin labarai. Labarin sa ya yanke kusan shekara 7 ba a ji labarin ina ya buga ba.
Allah.
Labarin da ke zuwa kawai, wani matashi ɗan Bukara ya gagari malamai a duniyar ilimi, ya yi fice, sai ba fatal Bukhara, fatal Bukhara, fatal Bukhara, ana ta labari. Wannan na dunkule ne masirar ilimi da kawo ta saboda lokaci, amma labarinsa ya karaɗe duniya. Imamu Muslim sai da ya burin a duniya, yana daga cikin burinsa Allah ya haɗa shi da Imamu Bukhari, ya ma gan shi da idonsa, duk da shi ma wani ƙwaro
Amma dai so yake Allah.
amma so yake haɗu da shi. Kuma Allah ya taimake shi ya haɗu da shi. Imam Muslim ya karatu a hannun Imam Bukhari.
Allah.
Suka haɗa zamani, kuma suka ga juna, kuma suka yi ta'awuni wajen yada addinin Allah.
Allah sarki.
Sai da aka wayi gari Imam Bukhari duniya dai a yanzu a wajen hadisi babu wani mutum kamar Imam Bukhari. Wannan shine ittifaqanin malaman duniya.
Gaskiya.
Babu kamar Imam Bukhari. Ita wannan kaga duk haka an yi wa'annan malaman.
Gaskiya ne, tabbas.
sai Ibn Taymiya da manyan malamai. In ka gangaro jiya, za ka ɗauki Shehu Usman Dan Fodiyo.
Gaskiya ne.
Lokacinsa babu typewriter, ba kwamfuta.
Bugun.
Alƙalami ne, ana faɗa ma kana rubuta. Babu wasu abubuwa na ci gaba na yau, ba intanet, ba kaza. Amma ka duba karatun da Abdullahi Gwandu ya yi, ƙanin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ake mai lakabi da Balaraben mutanen yamma. Har yau wasu littafansa ɗaliban ilimi ba su iya karanta su, sai dai a sirka maka kamar ruwan zafi ne, sai a sirka maka
Saboda tsantsan larabci da
Kuma larabcin ne ya buga. Lokacinsa ba su da hanyoyin zuwa wurare, amma da yake akwai uluwul himma, himma ta su babbaci, ga albarka ta iyaye, ga albarka ta malamansu. A wancan lokacin yaro kan shi ƙasa yake, yana neman ilimi ne kan shi a ƙasa.
Allah.
Yanzu ko mutum yana so ya girmi malaminsa, shi yake so a ji a bar malaminsa.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Kaga an samu
Wanda a da ba haka bane.
Abin ba haka yake ba, ba haka yake ba. Ana yi ne domin Allah.
Masha Allah.
Akwai ikhlasi, akwai ladabi, akwai tsari, akwai abubuwa da yawa. Ka duba ilimi na Muhammadu Bello, dan gidan Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan daula da aka yi tun daga shekara ta 1804, wadda aka tunkuɗe ta 1903 ko ina ga shi ne ita ce tsawon daular Shehu Dan Fodiyo.
Lokacin Kwarai kuwa. A wannan zamanin Sarki Attahiru kenan.
An zuba ilimi, an ba da lokaci, an nemi ilimi, kuma an yada ilimi, an yada kyakkyawan ɗabi'u da ainihin zaman lafiya.
Kwarai. Gaskiya ne. To kafin mu shiga wani gaba din daga cikin dai tattaunawa tamu, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai muka karkata alkalan kuma zuwa wani ɓangaren. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin malami dan gwagwarmaya kuma dan siyasa baya ga malanta na addini da kuma kasuwanci, wato Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muke tattaunawa da shi a wannan tasha Tamu ta Kaftan TV a daidai wannan lokaci. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafi, a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, malamin addinin Musulunci da ke nan birnin tarayya Abuja, inda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i na neman ilimi da gwagwarmayar yada addini a Najeriya. To akramakallahu, barkamu da dawa.
Barka, Malam Umar.
To a ka ɗauko mana shekaran jiya da jiya a ɓangaren neman ilimi da yada addini. To mu kalli yau mu ga irin kurakurai, duk da dai ka taɓa wasu ɓangarori na cewa a yau kusan ɗaliban ilimi so suke ma a ji su su ba a ji malaman nasu ba, wato magori ko da kanka da kanka. Kamar ta ina muka fara samun wannan rauni, kuma ina hanyoyi ko ina mafita wajen daidaita yau ɗin ta koma irin jiya ko shekaran jiya?
To alhamdulillah, duk wanda ya kalli yadda ilimi ya zo mana, musuluncin gaba ɗaya, mun san cewa iyayenmu malaman tsangaya har yau har gobe ina cewa ba kamar su a wajen Alkur'ani. Kuma tsakaninmu da su sai addu'a da fatan alkhairi. Ko da ko muna da wata fahimta da muke ganin lokaci yayi da ya kamata a dan wato dan gyara akan tsarin. Babu ko shakka tsangaya ta Alkur'ani inda ake karatun allo ta ba da gudunmuwa matuƙa wajen tsayuwa Alkur'ani, kuma har yanzu su ne wanda Allah ya tsara Ƙur'ani ta hanyar su. To Allah sai ya kawo mana tsari na Islamiyya. Babu ko shakka ana iya ci gaba da tsangaya kuma ana iya yin Islamiyya, duk wanda aka yi babu laifi. Duk iyayenmu manyan malamai, in ka ɗauki Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, da ire-iren su Sheikh Ja'far, su Sheikh Albani da sauran manyan malamai.
Duk tsarin Tsangaya suka yi.
Duk tsari aka yi na wannan karatun kafin daga baya aka ɗora kan wasu nau'uka na ainihin ilmoma daban-daban.
Kwarai, zamani.
To hakikatan akwai abin da ya zo mana daga baya, ci gaba ne, amma kuma ya zo da irin nasa illa. Da tsarin karatunmu shine a zaure, kuma wanda ya karatun zaure to kai kanka ka san ya karantu. Misali, ka ɗauki Malam Albanin Zaria a matsayin misali.
Na'am, to.
A nan Afirka ana nuna shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan malamai a Afirka.
To, gaskiya.
Manyan malamai na gaske wanda ake misali da su akan ilimi. Wanda ya yi karatunsa ne mafi yawa karatun zaure.
Zaure, ba na certificate da sauransu.
Mafi yawan waɗanda yau certificate ɗin ma ya ɗaga su ake jin su, karatun a zaure suka fi samu.
Na gani.
Shi wannan karatu na certificate mafi yawa tun da ana ɗan amfani da shi a samu aikin yi da abinci.
Eh, gaskiya ne.
To gaskiya ya yi amfani, amma ya haifar da illoli. Shi yasa yau za ka ga wani lokaci muna karatunmu na da yake malamin makaranta ne ni. An yi lokaci baya can da muka karatun NCE. Da wanda yake makarantarwa ana so a gan shi da NCE ko?
Eh, lallai kuwa.
Muna karatun NCE nan da abubuwan da muke koyo a NCE, mun ɗauki Islamic Studies.
Na gani.
Muna tattauna da wani abokin karatuna lokacin da muka ƙare.
Sai ce yanzu inda mu ba mu karatun addini a gefe ba, wannan karatun muka yi, kuma gwamnati ta watsa mu a matsayin wakilan musulunci, ya ce da an cuci musulunci.
Subhanallah.
Wannan karatu bai bayu ba.
Duk da wannan babban certificate, amma dai na zauren ya fi Na gane.
bai cancantar da mu ba. Don mafi yawan abin da ake tambayan mu, muna amsa ne da karatun da muka zo da shi, ba da abin da aka yi a nan gurin ba. Magana ta saboda Allah.
Na gane.
Saboda mafi yawa karatu na syllabus tsallake-tsallake ne, da wuya a tasa maka littafi ko arba'una hadith.
Bango zuwa bango.
A'a, min gilafin ila gilafin ai ba a yi. Amma a magabata akwai wanda zai ce maka ya sauke littafi kaza sau 1000 kaza ko sau 100 kaza, ya haddace shi, amma ya yi min gilafin ila gilafin, daga bango zuwa bango. Wannan shine karatun zaure.
Gaskiya ne.
Zan ba da misali da zaure ɗaya. Na san irin su da yawa a Zaria, ga su a Gombe, ga su a Kano, duk inda ka je arewa muna da zauruka. In ba yanzu da ake ƙoƙarin kashe zauri ba.
Akwai su.
Malami na Sheikh Ahmad Adam Algarkawi.
Eh, lalle kuwa.
Kaduna.
Eh, tabbas wannan mashahuri ne.
Tun ina shekara 10 dan haka ina tare da malam. Kuma har yau in na koma gida ko zuwa na ɗin nan sai na yau malam tambaya akan wasu matsaloli da suka sha min kai na zakka, har cikin na same shi har cikin ɗaki, har cikin inda yake so ne.
Allah. Allah Allah sai.
Zuwa na sallah gida. Malam a wajen shi sai ka karanta risala sama da sau 50. Wani yana farko yau ya fara, wani ya kai shafi na 10, wani ya kai na 20, wani yanzu zai sauke. A lokacin da wani ya sauke, ran da wani ya sauke, ran da wani shi kuma ya faru.
Zai fara, eh, kare.
Yanzu ya zama maimai ga wanda ya sauke.
Eh, tabbas.
Yana maimaita, sai ka ga inda ka wuce
An sake tushi ma gaba.
mutum 10 ko 20 suna risala, mutum 5 suna askari, mutum kaza suna kaza, mutum kaza suna kaza. Abubuwa da yawa kamar irin su askari, irin su risala, su irin wannan littafan, tsakani ga Allah haddasa muka yi kamar yadda muke hadda Fatiha.
Allah sarki.
A yanzu kaga wani bai masu a karanta su wa'annan littafan namu
Yau to da ka zo kan wannan gaba, dan a yau kamar yawanci ɗaliban ilimi sun fi karkata ga magana hadisi, a ce duk abin da zaka kawo na hujja ko a sallah ko azumi dole ana son hadisi ne.
Haka yake.
Ba maganan ilimin fiqhu ba.
Gaskiya ne. Fiqihu, in aka ce fiqihu magana ce mai faɗi. Ai akwai fiqihu wanda za a ce fiqihul malikiya, fiqihu ne na malikiya, akwai na shafi'iya, akwai na hambali, akwai na da sauran mazahib na fiqhiyya. Babu ko shakka dole a yi da fiqihu, ba a iya yin addini ba fiqihu.
Ba zai yi ba.
Amma hadisi ai shine uwa uba. Dalili kuwa an samu fiqihu ne daga hadisi.
Daga hadisi.
Za a ce fiqihul aya, abinda aka fahimta daga aya an fahimci kaza. Kaga yanzu ana fitar da abinda sai da ayar sana ka samu fiqihun ta.
Eh, gaskiya ne.
To shi ma hadisin a ce fiqihul hadith, sai da hadisin kafin aka samu fiqihul hadith.
Gaskiya ne.
Za ka shi hadisi shine asali.
Sai an samu wanda ya fahimta fiye da wasu sannan ya sanar.
Abinda yasa aka kira Imamu Malik faqihi, saboda ya fahimci hadisi ne ya bayani. Haka aka kira Imam Shafi faqihi saboda ya fahimci hadisi. Kai da kake cewa dole sai an yi hadisi yau, ka fahimci hadisin? Shine tambaya.
Lalle kuwa.
Ka fahimci hadisin ko a'a kai ma a caɓa kake yi?
To gara ka bi inda aka dafa aka yi wahalar abinci ya zama kawai kai ci.
Inda ake samun kure zan ce ko gazawa, duk abin da aka ce wata magana ce ta wani malami, komin girmansa, komin girmansa ba ta iya koran hadisi.
Na'am, na'am.
Kuma yana iya yin daidai, yana iya yin kure.
Haka ne.
Dole mai yadda da wannan. Kowane malami yana iya daidai, yana iya kure.
Kuskure.
Kuma sannan malaman nan ba komai suka kewaye da sani ba. Idan malami ya yi wata magana sai ta ci karo da wani hadisi na manzan Allah ingantacce, to anan sai a yi wa malamin addu'a da fatan alkhairi, a nema masa gafara, sai a yi aiki da magana annabi.
Sallallahu alaihi Gafara,
Kar a ce tun da Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad dan Hanbali ko Imamu Abu Hanifa ya ce kaza, kawai ita za a yi.
Sallallahu alaihi
A'a, su kansu sun ce idan maganar su ta ci karo da maganar annabi, suka ce a jefar da ita bayan katanga. Ai sun faɗi haka.
Sun faɗa haka ne.
To tunda sun faɗi haka, sun ce a jefar da maganar su kenan, sun san ba komai suka sani ba.
Allah.
Kuma sun wa kansu adalci.
Gaskiya ne.
So inda ake samun wasu wanda su kuma innan iya fiqihun suka iya, To sai su ga cewa ba za a fita a cikinsa ba. Domin in an fita a cikinsu ai wayansu ya ba su da inda ba su da ido.
Su kuma ba su da ido kuma,
Maimakon su faɗaɗa ilimin inda za a ɗin su ce aje abin da muka sani mu ba da gudunmuwa, wanda ba mu sani ba mu kuma mu sano shi. A sai a ta rigima da su cewa dai a tsaya a nan. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo duka magana
Wanda kuma shi bai san fiƙihun sosai ba, shi kuma ya makale a can ya ce shi kuma ba za a yi nan.
Fiƙihun malikiya, akwai ɗan malikiya irin su Ibn Rushd da ga suna nan da yawa, manyan malaman malikiya. Idan suna magana sai ka ga su karan kansu maganar da suke yi sai ga ta saba da waɗanda aka rubuta a waɗannan littattafai. Wani idan aka ce malikiya, lil asafi shadid, yana ɗauka ƙawa'idi, ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala su malikiya. A'a, shi Imamu Malik bai san da waɗannan littafin ba.
Shi ne ma
san da su ma. Amma waɗanda suka yi maganar sun ce sun yi akan mazhabar shi. Ta yiwu sun yi daidai, haka mazhabar tashi take, ta yiwu kuma sun kuskure. Ba lalle ba ne, laysa bi darura zama sun yi daidai. Sannan malaman nan na malikiya ba daga wuri ɗaya suke ba. Wani ba Misiri ne, wani ɗan Jazair ne, wani gari ne daban-daban. So yana da kyau duk wanda mutum ya lura da shi. Don haka mu mun yarda da fiqihu, kuma mun san cewa hanya ce babba ta sanin addini. Da fiqihu ne zaka san ibada. Amma in aka ce ga hadisin Annabi ya zo ingantacce, to ana kallon abin da hadisin ya zo da shi ne, a gabatar da shi, a rinjaye da shi akan magana ta, akan magana duk wani malami ko mun girmansa.
Malam, tun da mun zo kan wannan gaba, bari in bijiro maka da wata magana da yau ta shahara kuma ta janyo cece kuce da yawa, a musamman in ka kalli shafukanmu na social media, akan maganar wani hadisi da aka ce ya kai iyayen Manzon Allah wuta, amma ku ahli sunna kun dage sosai da sosai sai an karɓi hadisan a haka. To wannan abu ya kawo ya tada jijiyan wuya sosai, ana ta maganganu. Malam, menene fahimtanka akan irin waɗannan jayayya da ake?
To ni shawara na bayar. Na farko dai, ilimi ba komi ake tattaunawa a cikin gama garin mutane ba.
Na'am, to.
Magabata sun san irin waɗannan hadisan, hadisin da ke cikin Muslim, "Inna abi wa abaka finnari", da kuma na je kabarin mahaifiyata na nema mata gafara ba a bani izini ba, da sauransu. Duk wannan hadisi. Akwai karatun da in ka kawo shi cikin mutane ba za su fahimce shi ba, kuma kai ma ba za su fahimce ka ba, don ba su kai su ɗauki wannan maganar ba. An gina al'ummarmu akan sanin darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu ba mu da wanda ya kai manzon Allah kan ba abin da ba mu iya kan manzon Allah. Don haka na fi ganin kuskuren mutumin da yake ɗauko wannan hadisin yana kawo shi. A dai ƙasan nan, tun daga zamanin Ɗan Fodiyo zuwa yanzu, in ka ɗauko nan kusa, ban san mutumin da ya karantar da sunna, ya karantar da hadisai tsantsa kamar Dr. Ahmad BUK ba.
Ke haka, gaskiya.
Ban san wani wanda ya wannan aikin karantar da hadisai, ya karanta littafan hadisai kamar sa ba.
Gaskiya. Wannan kutubu sitta din na an ce Ya karanta.
ya karanta da su. Wasu an imai a kansu, iya wanda aka sajjala aka yi recording kenan, wanda ba a ɗauka ba. Amma da ya zo ya ce, da ya zo kan wannan, wace magana ya ce rashin ladabi ne mutum ya zo yana tattauna makoman iyayen Manzon Allah, akwai ƙillatul adab. Sannan idan mutum zai tambayi ina iyayen Annabi suke, tambayi shi ina nasa iyayen suke. A cikin wannan hadisin Annabi bai ce babana Abdullahi yana wuta ba.
Ba haka ya ce ba.
E, kalmar inna abi, ai in dai akwai wani ihtimali ga fahimta ta, Akwai misali baban shi, misali Abu Lahab, baban shi ne, wan mahaifinsa ne, laifinsa bai sa a ce ba baban shi ba ne.
sai a ɗauko shi a
Ka taɓa jin musulmi biyu na jayayya Abu Lahab na wuta ko bai wuta?
A babu.
Saboda shi Qur'ani ka Ya tabbatar cewa dan wuta ne gashi.
Ya faɗa.
Za a iya a jefa hadisin can. In ma ka ce ya inganta, to an ji ya inganta, jefa shi can.
Shikenan, ka huta, ka hutar da mutane.
Huta. Sannan akwai Abu Talib, shi ma hadisinsa da abubuwan duk da aka tattauna. So dai abin da ni nake cewa shine, menene sai na dage cewa iyayen Annabi suna wuta? Menene hikima? Me amfanin haka din?
Babu.
Menene hikima?
Gaskiya babu.
Yanzu Malam Umar, gashi muna zaune da kai. Sai aka ce Allah ya min jarabawa. An ce ga dalili ya zo, iyayena suna wuta.
Na'am, subhanallah.
Ya kamata in kana faɗan maganar in ga alamun kana taya ni bakin ciki a fuskarka.
Eh, gaskiya ne.
Amma yanzu mutum na faɗin iyayen Annabi suna wuta, yana faɗi cikin wani izza kamar yana jin daɗi. Me na jin daɗi? Annabi Muhammadu fa ake magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a hadisin ma da ake kawowa, annabin kansa ya yi kuka a kabarin mahaifiyarsa, yana kuka. Abinda ya sa annabi
ya kuka, kai kuma me zai sa ka nishaɗi?
Mu kamata ya ga kukan namu ya fi na annabi yawa.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mutum yana faɗi yana dariya, ko yana faɗi yana jin daɗi, abun baya taɓa shi.
Allah.
Wannan ba daidai ba ne. Idan ni ne aka ce mahaifana suna wuta, ya kamata in ga kana min kara.
Gaskiya ne.
Kana nuna damuwarka akan abin da ya same ni na rashin daɗi.
Gaskiya ne.
Amma mafi yawan mutane ba haka ba ne, saboda babu ladabi, ba ladabi. Maganar da ake faɗa ba ladabi cikinta. Sannan yanzu wannan magana da ake tattaunawa na iyayen Annabi, kenan matsalolinmu na addini sun ƙare, sai neman gurbin wani a wuta. Shi ne tambaya. A lokacin da mutanenmu Bari in ba ƙaramin ƙaramin misali.
Eh, gaskiya. Babbar tambaya. Na'am.
Babu abin da ya kawo bandit, mafi girman abin da ya kawo banditry, 'Yan bindiga, wallahi babu ba abin da ya kawo su irin jahilci.
'Yan bindiga. Gaskiya ne.
A ni da kai, me yasa ba mu zama 'yan bindiga ba?
Gaskiya ne.
Kana da ilimi, ka san abin da kake yi, kana da ilimin addini, ilimin zamani. Wani ba zai yi amfani da kai ba yanzu
A gaskiya yana da wahala.
ya baka bindiga. Nawa ake sai da bindiga AK 40, nawa kuke cewa?
47.
47 ko 49 ko 40 kaza. Irin wannan bindiga ta hannun 'yan sanda, nawa ne kudinta a kasuwa? Na dai tabbatar Mu ɗauka miliyan 1 take.
Sun ce wa miliyan 2 ce wai.
Yanzu wannan bafulatanin da ka ɗauki wannan bindiga ka bashi da harsashe da yawa a buhu, in ba wani ya ɗauka ya bashi ba, ina ya same ta?
Gaskiya ƙwarai Gaskiya abin
Eh? Sai da aka lura cewa wannan bafulatanin bai san addini ba, bai san zamani ba, bai fahimci kansa ba, aka ɗauka aka bashi.
aka miƙa masa.
Sannan ba a yi wa Fulanin nan haka ba fa, sai da aka yi amfani da wata dama da rashin iliminsu aka cutar da su akan shanunsu. Idan ba Fulatani ya ci gona, a haɗa kai da alkali da mai unguwa, sai shanunsu sun ƙare.
An yi wannan zamanin ƙwarai da Har a ƙwace matansu da sauran.
Duk ba a yi ba. Me ake cewa, me ya Burtali.
Burtali.
Yau ina burtalinsu? Masu unguwanni sun sayar. Wa yake magana kan burtalinsu?
Babu.
Idan ba su da hanyar da za su bi su kiwo, dole su zo cikin Abuja su zuba shanu. Ina kake so su kai? Sun je daji ba su tsira ba, sun zo gari ba su tsira ba. So abin da aka yi taiwa Fulanin ya riga ya ishe su. To mutumin da ransa ya ɓaci kuma baya da ilimin addini, bai da ilimin zamani, bai san rayuwa ba, daji ya sani, ya fi kowa ilimin sanin kwana da lungu da saƙo na daji.
Tabbas, bai kuma san Allah ba.
Bai san kuma Allah ba. Zamani kan shi ma bai san kan shi ba.
Subhanallah.
Sai aka danka mai makami, aka ce to ga wannan, ga kuma wannan, ka yi abin da kake so. Yau gashi sun hana mu zaman lafiya. Kuma ba Fulani ba ne kadai, a'a, shi ba Fulatani shi yake mubasharan aikin, shi ke yi, shi ne A aikace shi ke yi.
A aikace.
Amma masu banditry din ai suna manya-manyan ofis, suna manya-manyan gidaje. In ka matsa sai in buɗa ta da yawa.
Kar a buɗa.
Wato wannan da ita ce gaskiyar magana. Ba shi ne ra'asul mudabbir ba, ba shi ke kitsa abin ba. Shi yasa da fahimta ta, a je gaba ɗaya dajin a ƙone, a kashe Fulanin duka. Duk wanda ya ɗau bindiga a kashe shi. Da fahimta ta kenan. Amma na dawo daga wannan fahimta.
To me dalili?
Yawa, idan ka fahimci matsala, yanzu wannan mutum da ake da matsala da shi, ka gano rashin ilimi ya kai shi, to har yanzu yana da haƙƙi a kanka. Ya za a yi mu shiga dajin nan su sami ilimi? Kuɗinsu na nomadic education ina yake? Duk ba a karantar da su.
Dr. Ahmad Gumi yana ta ya daɗe ma shi akan wannan.
Dr. Ahmad Gumi, na yi wannan magana a wani gidan talabishin na DITV Kaduna akan Dr. Ahmad Gumi. Abinda Dr. Ahmad Gumi yake yi, kamata ya gwamnati ta biya shi.
Allah sarki.
Don wahala yake wa gwamnati.
Allah sarki.
Aikin da gwamnati ba ta iyawa, shi Dr.
shi
Ahmad Gumi yake mata. Na ƙoƙarin kuma shi Fulanin nan sun gano ba makiyinsu ba ne, suna sauraron sa.
In ya shiga, ƙwarai da gaske.
Matsala da yawa an kasa warwarewa, Dr. Ahmad Gumi shi ya warware ta. Abin da ya kamata gwamnati ta lallashi Dr. Ahmad Gumi Akan wannan ƙoƙarin da ni da kake gana ina da fahimtar shi, ina da saɓani da shi da yawa a wurare a dole masa adalci.
Amma dai a nan Kun yi tarayya.
Dole masa adalci.
Eh, gaskiya ne.
Duk wanda ya zargi Dr. Ahmad Gumi cewa yana neman kuɗi ne da 'yan bindiga, wannan zargi ne mara tushe, kuma bai wa kansa ma adalci bare shi dakta ɗin.
Bai masa adalci ba,
Ba kuɗi yake nema ba. In ka zarge shi cewa yana neman suna ne, ba suna yake nema ba. In ka zarge shi cewa yana yin kabilanci ne, ba kabilanci yake ba. A'a, shi Dr. Gumi fahimtarsa dai sulhu shine alheri da 'yan bindiga. Kar mu manta, ba ho jahili ba ne ta fuska addini.
Gaskiya ne.
Sannan ba jahili ba ne Ta fuskar zamani.
Ta fuskar boko.
Sannan ba jahili ba ne akan matsalar tsaro.
Tun da tsohon soja ne.
Tsohon jami'in tsaro ne. Da haka ba za ka ce bai sa mun da ya makarantar soja ta NDA ka ce bai san tsaro ba, ina gaba kai kanka adalci ba.
Ah, gaskiya ya. Gaskiya.
Da haka shi Dr. Gumi aiki yake wa gwamnati a kyauta. Wasu makiya Allah wanda ba su yankin nan na mai zauna lafiya suke tsangwamarsa.
Har ya fusata ma ya bar aiki.
Bai bari ba ai. Dr. Gumi ya isa ya bar wannan aiki? Ai ba aikin mutane ba ne, na Allah ne. Ko ya ce ya bari, dole kuma zai sake dawowa ya aiki, domin aikin Allah ne. So don haka wannan matsala da ake ta 'yan bindiga, babu ko shakka babu inda za a iya warware ta sai ta sulhu. Sai ta sulhu. Babu inda za a bi a warware ta sai dai ta kiran mutanen nan. Idan gwamnati za ta ɗibi kuɗi ta ba su Tompolo, sun hana wajen mai zaman lafiya, a ce su ne ma masu tsara man. Su ma a janyo su mana.
Me zai hana a yi
Me matsala? Yanzu kuɗin da ake kashewa ana rasa rayuka, ana gara a riƙa ba su su tsara dajin, su zama 'yan bangan daji, tunda su ne 'ya'yan daji, masana daji. Ba laifi ba ne. Inda ba su yi daidai ba sai a tsawata musu. Idan aka tsara amana, aka yi sulhu da su na gaskiya, ba a ci gaba da cin mutuncinsu ba, muna ganin za su dawo su miƙa wuya, za su dawo da Amma dai ilimi shine sayyidul mawqif.
To Allah ya sa, Allah ya tabbatar da
Dole a ba malamai dama su shiga daji su karantar da Fulani ilimi.
Idan na fahimce ka dai, ba mu da ma lokacin da za mu yi ta jayayya kan irin waɗannan hadisai.
Duk wanda ka je yana kawo, yana ɗaga wannan magana ta iyayen annabi a yanzu dai, ya riƙa ɗaga wannan magana iyayen annabi na wuta kaza, wallahi abin da nake gani bai san ciwon kansa ba. A dai ya haƙuri da wannan kalma. Bai san ciwon kansa ba. Wato matsalar da ke gabanmu yanzu, misali ma a ce taslim aljadali, miƙa wuyan ce to shikenan, na ma yadda na ƙyale maka, mun je iyayen annabi na wuta, me yayi fa'ida?
Babu.
Wannan bai cikin abin da mu tasa abin da ya dame mu gaba mu yi shi.
babu, Gaskiya ne.
Matsayin iyayen annabi, tunda kana da jama, ni dai gaskiya ban gamsu ba. Ni ban yadda iyayen annabi suna wuta ba. Ni abin da na fi gamsuwa, ayoyin da suka nuna suna aljanna ma, ni su na fi gamsuwa da su.
Shikenan.
Eh, dalili na shine ga ayoyin rahama nan, wanda zai ci arzikin manzon Allah wa san iyakarsa?
A babu.
To kai za ka ci arziki sai iyayensa? Sannan iyayensa wani annabi ya je musu suka ƙi imani?
Babu.
Sun rasu suna da ƙananan shekaru. Annabi shine ɗansu na fari.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Sun rasu suna da ƙananan shekaru.
Shekaru sosai.
Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ayoyi ga su na zaka sun kai guda 9 a cikin Qur'ani daban-daban, ba mu da lokaci. Duk suna magana Allah
Wannan fassarar ta wannan ta ƙarshe daga kawo yanzu, wa ma kunna nu'azzibina.
Eh, wa ma kunna, Allah ce ba za mu taɓa wasu mutane azaba ba hatta na ba'atha rasula, sai mun tura musu da manzo mai gargaɗi. Zan so ka gaya man manzon da ya zo wajen iyayen annabi suka ƙi imani.
A lalle babu.
Ni ma zan so in san shi.
To akramaka Allah, da yake lokaci ya fara hararan mu, a kalma ta ƙarshe da zan so in yi, masu kallon ka galibi a tashoshin sada zumunta wasu na ganin kakan yi zafi a wajen karatuttukanka fiye da a ce kana lalaba, kamar wannan salo shi kafi gamsuwa da shi na kausasawa, musamman akan 'yan siyasa, lokacin da aka kada gangar siyasa kakan shiga cikin Gadan-gadan.
Gadan-gadan. Kai, Malam Umar, ku 'yan jarida. To, a kalmar zafi, kila wanda suka ji abin da suka ji kenan.
To na.
Su a wurinsu suna ganin zafin akai. Karatu ya danganta da irin wanda ake yi. Akwai karatun da dariya ma ta fi yawa ciki, kamar karatun da nake yi a Gimbiya Street na magana zamantakewa aure. Karatu ne na
Raha ta fi yawa.
Ai ta raha ciki saboda ya jawo hankalin wanda ake wa karatu.
To kila ko yaran ko ɗalibanka ne ba su yanko irin waɗannan wurare masu laushi.
To suna nan da yawa kuma su ma. Sannan akwai kuma wasu karatuttukan da tarihi ne.
Menene dalilin da yasa muke kausasawa akan 'yan siyasa? Ba alfahari ba, ina cikin wanda Allah ya sa na ɗan karanci al'amuran siyasa ta duniya. Wannan siyasar na ɗan zurfafa a ciki, kuma na yi bincike a ciki da yawa gwargwado bakin iko. Don haka nan siyasa hanya ce ta taimakon mutane. Duk wanda yake da sha'awar taimakon al'ummarsa sai ya shiga siyasa.
Haka ne.
Amma mu a Najeriya akasi.
Akasi aka samu.
Siyasa hanya ce ta cutan mutane. Ana ganewa? Mu siyasa za mu ce ba mu ga ranar ta ba. Yanzu in na tambaye ka, daga fara siyasa 1999 kawai zuwa yau, mutum nawa aka kashe? Dan jarida ka iya gaya
Ai ba ma iyaka ai.
Idan siyasa ta zo ana ta zubar da jinin al'umma, ina ranar ta gare mu?
Babu.
Dole raina ya ɓaci. Ana ganewa?
Gaskiya, eh, ƙwarai.
Allah ya fi kowa kishin bawansa. Shi yasa rugujewar ɗakin Ka'aba da rugujewar duniya gaba ɗaya ya fi sauƙi a wurin Allah kan ran mumini ɗaya.
Allah.
Dole ran mu ya ɓaci, mu yi magana. Ba zai yi a shiru ba don ana tsoron wani wanda bil amsil qaribi jiya daga shi sai rigar shi, yau ne ya zama honorable. Jiya kawai Tanko ne ko Audi, yau kuma ya zama honorable, kuma da ƙuri'an mutane, kuma ana tsilalar da jinin mutanen, ba abin da yake yi. Dole ranmu ya ɓaci. Siyasan nan, dukiyar da Najeriya take da ita, wallahi ya isa mu ci da kanmu, mu taimaki ƙasashen Afirka. Ba matalauta ba ne mu, mutane ne masu arziki.
Arziki, gaskiya.
Sai a wayi gari al'umma suna rayuwa a kan lomar tuwo. Yanzu dai ɗan tsakanin nan daga shekara 2 zuwa yau, wallahi waɗanda ba su iya cin abinci sau uku a gida su suka fi yawa. Kaga dole ran mu ya ɓaci in dai muna da kishin al'umma.
Gaskiya ne.
Idan na ci gaba da kawo maka irin wannan, ka samu dama mu yi magana da kai akan siyasa, alaƙar ta da addini da kuma duk wanda suka, yanzu misali ka ɗauki Sardauna, don Allah ya taɓa suka Sardauna?
Suna nan da yawa. Siyasa, to masha Allah. Babu, gaskiya.
A ce wani ya zo na suka Sardauna nan kusa, sojoji ne su Murtala. Ba yanzu muke magana da kai, sojojin nan sun fi amfanin ƙasar nan ba? So dole ne ranmu ya ɓaci. Idan ranmu ya ɓaci, wato muna expressing, muna fito da damuwar mu ne Don mu muke kusa da al'umma, saboda muna tare da al'umma mu muna zama da su.
Dan ku nuna.
Idan honorable ko excellency ya isa ya zo ya zauna cikin al'umma ga in ba su ba shi kashi ba.
To malam, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka kawo da ka bayar a wannan amsa gayyata da kai. Za mu so nan gaba ɗin, in Allah ya baka iko, mu tattauna akan alakar siyasa da addini yau a Najeriya. Muna godiya ƙwarai da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Jazakumullahu khairan.
To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, duka duka anan zamu dasa aya saboda kurewar lokaci. A madadin shi bakon namu, wato Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, da kuma sauran jami'anmu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa da fatan za mu wuni lafiya. Ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.